2027 ba muna kallon mai girma Sanata Barau a matsayin sanata bane, muna ganin mai girma Sanata Barau a matsayin gwamnan jihar Kano, domin Sanata Barau ne kaɗai zaka zo ka kawo shi ya maganin masu giggiwan kan nan. Shine wanda idan ka tsaya da shi ƙarfe 8 kafin mutanen nan su tashi daga bacci, an sanar mai girma Sanata Barau ya zaɓa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafi da ni na farko, dole in godewa ƙungiyar matasan Arewa ƙarƙashin jagorancin Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, wanda ya zama da cewar tun lokacin da aka yi zaɓe mai girma Sanata Barau ya samu nasara, ya dinga yunƙuri ana wayarwa da al'umma kai, ana zaunawa da manyan mutane da tsofaffin sanatoci da tsofaffin gwamnoni da masu ci akan a tabbatar da cewar mai girma Sanata Barau Bulldozer ya samu shine shugaban sanatoci na Najeriya, wanda Allah bai ba. Amma tasirin wannan ƙungiyar da abubuwan da aka dinga yi, aka dinga zama da manyan mutane, aka yi kyautuwar ya kamata a ce a matsayin Sanata Barau wanda bai samu wannan shugaban ba ya samu mataimaki. Da sahalewarsu su jagororin, musamman ita wannan ƙungiya ta matasan Arewa, da sahalewarsu da addu'o'i da shige da fice akan aje a zauna da manyan mutane, daga tsofaffin 'yan majalisu zuwa tsofaffin sanatoci zuwa gwamnoni zuwa masu ci, wanda har Allah ya taimake mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano, 'yan arewacin Najeriya, Allah ya bawa mai girma Sanata Barau mataimakin Senate President na Najeriya. Wannan babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu gode wa Allah yadda ka ni'imta mu, kuma mu ƙara gode wa shi Injiniya Musa Mujahid Zaitawa. Sannan Sanata Barau dama shi mai kamar zuwa akan aika, kamar yadda wannan ƙungiyar a baya ta dinga wayarwa da al'umma kai. Yau gashi tun kafin a je ko ina, mai girma Sanata Barau da sahalewarsa an shiga an fita ƙarƙashin shi kansa jagorancin Bola Ahmadu Tinubu. Babu abin da zamu ce mar shi ma sai dai Allah isa kamar da alkhairi. Yadda Sanata Barau ya tabbatar da cewar wannan ƙudurin nashi an kai, yanzu gashi nan an zo an yi wa Northwest, arewacin Najeriya, za a yi mata irin wannan kwamishin ɗin da aka yi wa North East irin wannan kwamishin ƙasashen Yarabawa, ƙasashen Inyamurai. To kaga irin waɗannan abubuwan dama muka zata da mai girma Sanata Barau, wanda wannan cibiyar da aka zo za a gina ta North East ɗin nan, da aka zo za a gina ta a jihar Kano. To kaga wannan abun da muke so mu faɗa, irin abubuwan da al'ummar arewacin Najeriya suke ganin su a kudu, kamar zaka ga suna ganin a'a, 'yan kudu sun fi mu ci gaba, sun fi mu wayewa, ba komai bane, su ma irin wannan cibiyar ne da aka zauna da Inyamurai aka yi musu ita. Ita amfanin wannan cibiya da aka zo za a yi ta a jihar Kano, amfaninta tun daga kan 'yan kasuwa waɗanda suke kuntatawa mutane da wannan harkar bandit ɗin nan, irin su harkar Boko Haram da harka na tsada na rayuwa da duk abin da ka sani, al'ummar Najeriya za su samu sa'ida, za su samu sassauci, za su samu sauƙi. Wannan gidauniyar, wannan cibiyar, amfaninta, aikinta, al'ummar arewacin Najeriya ga baki ɗaya su je su dinga kai ƙorafe-ƙorafensu da kukansu su kai wannan cibiyar, wanda idan suka kai wannan cibiyar, cikin hukuncin Allah, kamar yadda 'yan kudu idan suka kai ƙorafe-ƙorafensu a rubuce za ga an yi musu. To mu ma arewacin Najeriya, Sanata Barau Bulldozer, wanda ya zama da cewar sanata ne a Najeriya, ba mu da irinsa. Ba magana muke ta arewacin Najeriya ba, ba magana muke ta Najeriya ga baki ɗaya. Najeriya ba mu da kamar mai girma Sanata Barau, har da taimakonsa da taimakon shi shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmadu Tinubu da sahalewar su kansu ragowar sanatoci, mu ne musu godiya. Yadda wannan cibiyar mu ma za a kawo ta jihar Kano, kaga irin wannan kudure-kuduren za a zo za a dinga kai korafe-korafe akan abin da ya shafi wannan shiyar tamu ta arewacin Najeriya. In Allah da albishir ɗin da zamu zo mu faɗa wa al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da ƙarfin ikon Allah, tun da kan tsada na rayuwa, tun da kan abubuwa da yake faruwa na tsada, na harkar kidnapping, na harkar rashin tsaro, na harkar fatara da yunwa, na harkar abin da 'yan kasuwa suke wa mutane tukin ganganci, za a zo za a samu sa'ida, domin cibiya ce wadda idan an gina ta, ita jira ma take a kawo mata irin wannan korafi.
Kana magana ita wannan cibiyar, ana magana kuma su 'yan yankin suna korafin cewa shi kansa sanatan naku baya iya zuwa ya zauna cikin al'umma, ballantana har ya ji korafin su ya iya magance musu.
To ai cikakken mutum mai hankali wanda ya san me yake yi, in dai ba wai mutum bane dan adawa, ka san wanda yake dan adawa.
Duk abin da za ka yi zai fito zai faɗi cewar baka kyauta ba, baka yi daidai ba, baka yi kaza ba. Amma cikakken mutumin da ya san me yake, mai hankali, in dai a jihar Kano kake ko a Najeriya kake, babu wani mahaluki wanda zai fito ya dinga rigima ko adawa da mai girma Sanata Barau. To amma da ke siyasa ce, ba ka raba ta da irin waɗannan, saboda dalilai suna da yawa. Yanzu iya wannan abin da Sanata Barau ya shiga ya fita, aka kawo wa wannan yankin namu, aka kawo mai wannan cibiya da za a zo a gina, iya wannan idan mai girma Sanata Barau ita kaɗai ya samu dama aka kawo mana nan yankin arewacin Najeriya, babu abin da za mu ce mai girma Sanata Barau sai dai mu ce mai mun gode, dan ba za mu yi sanatan da zai yunkurin irin wannan abubuwan ba. Watan al'umma da sun san girman wannan cibiya da za a zo a gina a jihar Kano, al'ummar arewacin Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, da irin su Katsina, irin su Zamfara, irin su Sokoto, irin su Borno, irin su ina ne a ƙasa za su dinga shigowa cikin jihar Kano. Mu a matsayin mu na masoya Sanata Barau, wala zuwa za su dinga durƙusawa su ne mana godiya, domin wannan abin duk inda ake irin wannan harkar abubuwan nan na rashin tsaro, na kaza na kaza, in Allah da ƙarƙashin wannan cibiyar, da ƙarfin ikon Allah, ƙarƙashin Sanata Barau, idan an kawo ƙorafe-ƙorafe za a yi maganin wannan abin. Kuma mu kar ka mance, duk mutumin da ya fito yunƙurin abin alkhairi, a matsayin mu na 'yan siyasa, wala za mu nuna mai 'yan halali ne mu, za mu nuna mai cewar muna tare da shi. Kuma mu yanzu kiraye-kirayen da za mu dinga yi 2027, ba muna kallon mai girma Sanata Barau a matsayin sanata ba ne, muna ganin mai girma Sanata Barau a matsayin gwamnan jihar Kano, domin jam'iyyar APC da shi kansa Bola Ahmad Tinubu da shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da dukkan mai ruwa da tsaki.
Kana so ka ce za ku tawaye da tafiyar ta baya da kuka to?
Ai ba magana tawaye, Alhaji, cancanta muke dubawa da mutum mai capacity, da mutumin da idan ka tura shi zai jagorance ka cikin da'a, zai jagorance ka cikin mutunci, zai abubuwan da ya kamata.
Me kake so ka ce? Kana so ka ce ɗaya jagorancin da ake muku ba kwa ganin daidai kenan?
2027, da ƙarfin ikon Allah, Sanata Barau shine gwamnan jihar Kano, jam'iyyar APC da duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Kano da Najeriya. A san da sani fa, al'ummar jihar Kano, local government 44, mazaɓa 484, suna wa Sanata Barau kiraye-kiraye akan ya fito ya takarar gwamnan jihar Kano. Mu ma a matsayinmu, ƙarƙashin jagorancin ita kanta wannan ƙungiyar ta matasan Arewa, mu ne wa mai girma Sanata Barau fatan ya fito ya mana takarar gwamna 2027, domin Sanata Barau ne kaɗai za ka zo ka kawo shi ya maganin masu giggiwan kan nan. Shi ne wanda idan ka tsaya da shi ƙarfe 8 kafin mutanen nan su tashi daga bacci, an sanar mai girma Sanata Barau ya zaɓa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Kuma babu abin da za mu ce wannan abin da ya kawo North West ɗin nan, ba abin da za mu ce wa mai girma Sanata Barau sai dai Ubangiji Allah isaka da alkhairi. Kuma al'ummar arewacin Najeriya, da ƙarfin ikon Allah, tun daga kan fatara da tsadar rayuwa da kaza da kaza, za a zo za a samu sauƙi, komai zai zo ƙarshe da ƙarfin ikon Allah.